Shirin na yau za ku ji cewa wani babban al'amari da ke janyo ta da haƙarƙari a Najeriya shine yunƙurin gwamnatin tarayyar ƙasar na tashin wasu manyan cibiyoyinta daga babban birnin ƙasar Abuja zuwa jihar Legas. Shin ko me hakan ke nufi?
A ce maka departments guda biyar daga babban bankin Najeriya an mai da su Lagos, to akan wace hujja? To wannan tsarin na a ce an mai da departments na CBN a Lagos, to ba department ba, sai an mai da CBN a Abuja ta kuma branch.
Za ku ji ƙarin bayani. A jamhuriyar Nijar kuwa, hukumar shirya jaraba shiga jami'a ce yake gargaɗin cewa da zarar wa'adin da ta sanya na 31 ga Janairu nan don rufe karɓar takardun shaidar rubuta jarabawar ya ƙare, to babu wani ƙari na lokaci da za ta yi, lamarin da ya janyo fargaba daga ɗaliban da iyayensu. Idan muka je ƙasar Ghana, za mu ji yadda manoma ke kokawa da matsalar faɗuwar darajar ɗan itaciyar kashu a kasuwar duniya tare ma da karyewar farashinsa. Kaɗan kenan daga cikin abin da muka muku tanadi, amma ga Abdulrahman Hassan da labaran duniya.
Koriya ta Arewa ta ce ta yi gwajin wani makamin nukiliya a ƙarƙashin teku a matsayin mayar da martani ga atisayen sojan ruwa na haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Koriya ta Kudu da Japan. Sojojin ƙasar Bama na arcewa suna shiga Indiya domin gujewa 'yan tawaye na Arakan da ke ƙara dannawa a ƙasar. Dubun dubatar jama'a a faɗin ƙasar Jamus na shirin gudanar da gangami domin ɗaukar matakin yaƙar masu tsotsauran ra'ayi da ke son yin tarnaƙi ga tsarin demokuraɗiyya. Koriya ta Arewa ta ce ta yi gwajin wani makamin nukiliya a ƙarƙashin teku a matsayin mayar da martani ga atisayen sojan ruwa na haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Koriya ta Kudu da Japan. Wannan atisayen na ɓangarori uku da suka haɗa da wani jirgin Amurka mai sarrafa makamin nukiliya ya yi matuƙar barazana ga tsaron Koriya ta Arewa, a cewar kamfanin dillancin labarai na Koriyan ta Arewa Xina. Koriya ta Arewan ta gudanar da gwajin ne na makamin nukiliyar mai suna Hail a ƙarƙashin teku a tekun gabashin Koriyar, wanda yake iya cin dogon zango ba tare da samun wata tangarɗa ba kafin ya isa inda ake buƙata. A ƙasar Bama, sojojin gwamnati kusan 300 suka tsallaka kan iyaka suka shiga Indiya domin gujewa 'yan tawaye da ke ƙara dannawa a ƙasar ta Bama. Mummunar faɗa ya ɓarke a wasu yankuna na Baman da ke kusa da kan iyakar Indiya, tun bayan da dakarun ƙungiyar 'yan tawaye na Arakan ta ƙaddamar da wani gagarumin farmaki a cikin watan Nuwamba da ya gabata kan dakarun gwamnatin da nufin ƙwace mulki daga hannun sojojin waɗanda suka zo kan mulki a shekara ta 2021, waɗanda suka kifar da gwamnatin Aung San Suu Kyi. Ƙungiyar 'yan tawayen na Arakan ta ce ta ƙwace garin Paletwa na jihar Chin mai tazarar kilomita 20 daga kan iyaka da Bangladesh, da kuma sansanonin soja guda shidda da ke kan iyakar jihar Mizoram ta India. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Dubin dubatar jama'a a faɗin ƙasar Jamus na shirin gudanar da gangami domin ɗaukar matakin yaƙar masu tsatsauran ra'ayi da ke son yin tarnaƙi ga tsarin demokuraɗiyya. Kimanin mutane 10,000 ne ake sa ran za su halarci gangamin nuna adawa da masu tsatsauran ra'ayi na jam'iyyar masu ƙyamar baƙi da 'yan Nazi a yau Juma'a. An shirya yin gangamin a Jena da Kiel da Bielefeld, sannan a ranar Asabar za a yi gangamin a Hannover da Dortmund da Braunschweig da Karlsruhe da Heidelberg da kuma Erfurt. Kana a ranar Lahadi a yi zanga-zangar a Bremen da Dresden da kuma Munich. Gwamnatin Somaliya ta yi watsi da duk wata tattaunawa tsakaninta da Habasha.
Har sai gwamnatin ta soke yarjejeniyar da ta ƙulla kwanan nan da yankin Somaliland na 'yan aware wanda Mogadishu ta ɗauka ba bisa ƙa'ida ba. Ana yin takun saƙa tsakanin makwatan biyu a yankin na ƙahon Afirka, tun bayan da aka cimma matsaya tsakanin Addis Ababa da Somaliland ta hanyar rattaba hannu a kan wata yarjejeniya a ranar 1 ga wannan wata na Janairu da muke cikinsa, wadda ta tanadi ba da hayar kilomita 20 na gabar tekun Somaliland tsawon shekaru 50 ga Habasha. A ƙarshen wani taro na musamman da aka yi a jiya Alhamis na ƙungiyar IGAD na ƙasashen yankin gabashin Afirka karo na 42 a Uganda, an buƙaci ƙasashen biyu da su tattauna domin samar da zaman lafiya. Daman dai akwai daɗaɗɗiyar gaba tsakanin ƙasashen na Somaliya da Habasha, waɗanda suka gwamza yaƙi har sau biyu a shekara ta 1963 da kuma 1977. To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
Ta gaida Abdulrahman Hassan da labaran duniya. Tunan gaba cikin harkokin ne muna tafi da dandalin matasa da ji ka karu ta sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar Afirka. Ta ma barin fara da tarayyar Najeriya, inda yunkurin gwamnatin ƙasar na tashin wasu manyan cibiyoyinta daga Abuja, babban birnin ƙasar, zuwa jihar Legas ya fara janyo cece kuce a ƙasar, inda wasu ke zargin cewa wata makarkashiya ce ta kassara yankin arewacin ƙasar tare da ƙara haddasa rarrabuwar kawuna tsakanin al'ummata. Daga Abuja, wakilin Ubale Musa ya aiko mana da wannan ƙarin bayani.
A cikin makon da ya shuɗe ne dai, wata sanarwar cikin gidan babban bankin tarayyar Najeriya na CBN ta ce bankin zai mai da wasu sassan sa zuwa birnin Iko domin ci gaba da ayyukansu a can. Kafin kuma ƙarshen wannan mako, ita ma hukumar kula da tashoshin jirage na sama ta ɗau sahu ta da ayyana ainihin ta kuma Ikko bisa hujjar wuri na watayawar aiki. Matakan kuma da suka fara ƙoƙarin ɗauki hankali a tarayyar Najeriya, ƙasar da cunkoso ya tilasta gina sabuwa tare da kutan mulki, amma kuma ke neman komawa zuwa cunkoson yanzu. Duk da cewa dai tun a shekara ta 1976 ne aka ayyana kafa birnin na Abuja domin mai gurbin na Iko wajen zama cibiyar mulki ta ƙasar. Da ƙyar da gumin goshi ne dai gwamnatin Ibrahim Babangida ta ɗauke cibiyar mulki ta ƙasar daga Ikon ta halaka ta zuwa Abuja a shekara ta 1991. Kuma ƙoƙarin adabo da Abuja dai kuma a tunanin Sanata Umar Tsauri da ke zaman jigo a cikin jam'iyyar PDP na da kamannin ƙoƙarin cika buri na kabila.
'Yan arewa su suka yi kirari suka cika maka cikin suka. A ce maka departments guda biyar daga babban bankin Najeriya an mai da su Lagos, to akan wace hujja? Sa'annan banda wannan, ɗan arewa yana da hankali, ya kamata ya kalli tsarin da ke akwai. Wannan ba da ba, in ka tuna za ka ji labarin cewa ana binciken activities Dangote. Me yasa? Dangote shi ɗan Kano ne wanda ya kowa kuɗi a Afirka, ya za a yi a jawo da shi baya domin ɗan arewa ne? To wannan tsarin na a ce an maida departments na CBN a Lagos. To ba department ba, sai an maida CBN a Abuja ta kuma branch kamar yadda na Katsina yake.
Kuma ko ba mutum na siyasar gado da kila ma jinin mai kauri, ana kuma kallon sabon matakin na iya tasiri ga tattalin arzikin tarayyar Najeriya a nan gaba. Cunkoson dai na tasiri ga hada-hada ta kasuwa da ma ƙoƙarin fitar da kaya zuwa ƙasashe na waje daga birnin na Iko. Kuma ƙarin ma'aikatan da gwamnati na iya daɗa cunkushe lamura a tunanin Dr. Isa Abdullahi da kiran ƙwararre tattalin arzikin tarayyar Najeriya.
Kusan a Afirka sai ka ce babu birnin da ya fi Lagos cunkoso. A nemi yadda za a yi a tsallake wani waje a kasa. Kuma Lagos ma tana da wani yanayi, ba ta da ƙasa mai yawa. Yanzu haka in ka lura da teku, wani waje ake amfani da ruwa, a je a yi amfani da a kawo turib-turib na yashi da duwatsu a cike ɓangaren teku wanda ake kira reclamation, kafin a samu filaye da za a yi gini a Lagos. Kuma an kai shiga Tin Can Island Wharf ne a Fafa da sauransu, za ka samu sai a yi wata da watanni kafin a fitar da wasu abubuwa da ya kamata a fitar. Wannan dalilan ya sa ma har ake lura da yanayin cewa ko za a yi tashoshin ajiye kayayyaki na tsandauri ko na kan tudu, saboda a samu ne a rage cunkoso daga ma'aikatan Lagos da wajaje.
To sai dai kuma koya take shirin ta kaya a tsakanin masu tunanin babu hankali a matakin da gwamnati da Abuja da ke ƙarin neman sauƙi. Ba doka tunanin barista Sa'idu Muhammad Tudun Wada da ke zaman wani lauya da ke zaman kansa a tarayyar Najeriya da ya tanaji ajiyar ma'aikatu da hukumomi na gwamnatin a Abuja.
Dokokin da aka ambata a sama, wato kashi na 3 da kashi na 8 na CBN Act da kuma FAAN Act, dukkansu sun ba su damar cewa idan akwai takuruwa to sa iya mai da wasu ɓangarori ko kuma ita kanta sukutun hukumar da suke jagoranci Su mai da ita inda suke gani za su samu nutsuwa da kwanciyar hankali.
Tuma kafin tarayyar Najeriya dai, ƙasashe irin su Brazil da Masar da Amurka sun sauya mazauni na cibiyar mulki na ƙasashen nasu, ko dai bisa batun tattalin arziki ko kuma buƙatar ta tsaro mai tasirin gaske. Ubale Musa.
To daga Najeriya sai makwabciyar ta jamhuriyar Nijar, inda a ƙarshen watan Janairu nan da muke ciki ne za a rufe karɓar takardun ɗaliban da za su yi jarabawar neman shaidar shiga jami'a wato BAC a faɗin ƙasar. Inda hukumar shirya jarabawar wato OBEX ke cewa babu wani batun ƙarin wa'adi idan har wannan wata na Janairu ya ƙare. Lamarin da ya janyo martani daga ƙungiyar iyayen yara sakamakon tafiyar hawainiyar rajistar. Daga birnin Damagaram, wakilin Larwana Malam Hami ya aiko mana da wannan rahoto.
A wata wasiƙa da ofishin kula da karɓar takardun ɗaliban da ke neman shahadar bakaloriya ta ranar 17 da wannan wata ne, hukumar OBEX ta bayyana cewar lokaci na ƙurewa kuma aikin haɗa takardun na tafiyar hawainiya. Lamarin da tun farko ƙungiyar iyayen yara ta bakin Ya'u Mashalele ta bayyana cewar idan kai na da tsoka sai ka shafa naka kaji.
Ita wannan hukuma ta iya sani su kansu a cikinsu a kowane suka fito daga ƙauye. Ba haɗa takardun ba ne ke da wuya. Samun takardun aihuwar ma na uwayen tukun kafin a yi nationality tashin hankali ne. Ko certificate da sai takardar mutuwa ta wanda ya mutu ko uwa ko uba, shi ma tashin hankali ne. Ya kamata in ana yin abu a yi kayawa menene ya sa wannan abin ya yi tauri. Muna roƙo President da Tribunal de Grande Instance ya kama mu nationality da yawa a tare a nan wanda ba a sa ba hannu. Muna neman alhurma a wurin shi ya ba da uzuni a yi ta sinyan takardun wannan a sallami yaran wannan.
31 da watan da muke ciki na Janairu ne dai ake liƙe karɓar takardun ɗaliban da suke neman shahadar tabak. Ɗaliban daga waɗanda suka ajiye kan zuwa waɗanda ke kan hanyar ajiyewa ne ke bayyana halin tafiyar shirye-shiryen ajiye takardun ke ciki.
Yau na ajiye dosiyan sabida an samu error wajen suna, akwai letter da bata wuto ba, sai da na tayi mairie aka yi rectifier sai na kawo yau.
Ina cikin hahaɗa takardun da zan kawo ajiye dossier. Takardar aihuwa ta ce ta ɗan bani wahala. Da na diba da ina tunanin akwai ta, kawai da na diba sai na rasa ina na sata.
Kana terminal bai kamata a ci baka dusan ba, saboda abin da ya kaka jarabawa ce ta ka zo nema.
To amma ga Abdullahi Muhammad Sise mai kula da karɓar takardun jarabawar neman shahadar BAC daga makarantar Fogaso, ɗaliban zuwa suke suna dawowa suna tambaya ba tare da sun kammala haɗa takardun ba.
Hal yanzu dai suna zo su tambayi su komo, muna ce musu ba a ran da za a yi riya ba za ku kawo mu dosiye, paske a ran da za a yi riya ajiye jamu akwai jinkirin wallahi.
Da me kuke danganta wannan nawa?
Wasu suna zo su ce mun babu kuɗi.
Ko baya ga ofishin gwamnati mai kula da haɗa takardun jarabawar, a ɓangare guda akwai masu zaman kansu da suka hada da Kawar Express masu aikin ajiye takardun jarabawa ta yanar gizo. Ta bakin Kalami Musa Hassan, sakaci ya yi yawa a cikin tafiyar.
Mutane har yanzu jira suke a ce na ƙarshe. Bana abu na farko sauyi da ya zo da 31 na ƙarshen, kuma an ce lokacin da za a ji dossier physique duk wanda ba a kai ba, ba zance ya samu convocation. Kenan kun ga wanda bai aje ba akwai matsala. Kenan duk wanda bai aje ba da 31, to zancen ma a buɗe dossier shi a yi consulte ma babu kenan. Sanarwa wurin uku suka yi, wata uku suka ba da. An huɗu lokacin bac sportif kenan ba a zancen kun gani a ƙara. Kenan mu abin da muke cewa yanzu candidat libre su ta ɓangaren mu in suka zo a ƙarshe a harkar platform sai ta su charge su ma OBEX sun communicate sun ce in kuka aji zo a ƙarshe su charge yake. Komai aka ce yau ƙarshe ne za ku gani a lokacin suke kawowa. A ce kullum a Nijar mu sai dai lokacin za a liƙe wani mutane su zo.
A yanzu haka dai hankula daga na ɗalibai zuwa na iyaye da ma malaman sun karkata ga batun lokacin ajewa da kuma karɓar takardun, ta la'akari da cunkoson da ake samu a kotu a ɓangaren haɗa takardun jarabawa. Larwana Malam Hami, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To a ƙasar Ghana kuma manoma ne ke fama da matsalar faɗuwar darajar ɗan itaciyar kashu a kasuwar duniya. Lamarin da ya janyo karyewar farashinsa a kasuwar ta duniya. Masana dai sun ce hakan wata barazana ce ga tattalin arzikin ƙasa. Daga birnin Kumasi, ga wakilinmu Yusuf Abdulgani Inshola.
Darajar ingancin kashun Ghana ya ragu a kasuwar duniya, lamarin da ya janyo faduwan farashin kashun Ghana a kasuwar cikin gida da ta duniya. Kashu na daga cikin sabon abin da Ghana ke fitarwa zuwa ƙasashen waje don samun kuɗin shiga. Sai dai shugaban hukumar kula da amfanin gona William Agyapong ya bayyanar cewa Ghana ta sauko daga matsayi na biyu Zuwa na uku dangane da inganci na kashu a yammacin Afirka. Ya kara da cewa ton ɗaya ya sauko daga 1,080 zuwa 880 na dalan Amurka. Shi kuwa Malam Ila Isa ya fito ne daga gidan da ake noma, ya shaida wa DW cewa faduwan darajar ingancin kashu na da nasaba da rashin busar da kashuna na manoma.
Manoma na neman kuɗi su je su yi taki, kuma taki ka takin kuma gashi ya tsada. Idan ya bushe kuma ba za su samu wato farashi mai kyau ba, saboda shi sa farashin ya rage. Su kuma manoma suna neman kuɗi ne su je su yi aikin gonansu, saboda ba za su yi tsaya a bako ko jira sai ya bushe tukuna ba. Da ke shi ne a bari ya bushe, saboda idan bai bushe ba bai da quality. Idan aka auna shi kasun da ɗanyen shi sun fi samun kuɗi. Idan kuma ya bushe ala kan sai nauyin ya rage, kuma kowa na so ya sai da nashi domin ya samu farashi mai kyau.
Manoman dai sun ce suna cin kwakwa kafin su ci moriyar nomansu. Mustapha Sallama, mai nazari akan noma, cewa ya yi rashin inganta kashuna babbar matsala ne ga masu sayi.
Lamura duk sun tsananta. So da ba noma ba ne ba da ake a same shi yau cikin wata 6 ko wata 7, noma ne wanda ke da ɗan tsawon lokaci wurin gudanar da shi. To in suka samu 'ya'yan wurin shanyawan, ba su shanya su su bushe, sai su bar shi da ɗan ruwa ciki saboda awon ya kasance awon na da nauyi. Manoma da kansu suna fama da matsaloli na wurin alhamdana na gudanar da shanya. Ba su shanya su su bushe da kyau saboda su ma suna samun riba wurin awo.
Amadu Bello manomi ne kuma ɗan kasuwa, ya ce gwamnati ta taimaka wa manoma.
Yau yanda ake rayuwa hannu baka hannu ƙwaryan nan, manomi da ya shuka abin shi bai kai ga nuna ma yake ƙoƙari ya saida. Kira muke ga gwamnati don Allah ya taimaka ya ba manoman kashu tallafi game da maganan taki, a rage musu farashin taki, sannan a ba su tallafi kuma na kayan aikin gonan, yanda in suka yi noman za a iya fita da shi kasan waje a saida saboda a samu kuɗi a zuwa gyara tattalin arzikin kasan Ghana.
Tun da fari dai shugaban hukumar ilimi ta jihar Kano, Malam Kabiru Yusuf, ya yaba wa gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa yadda ya baiwa hukumar da wato duk wani tallafi da ya dace, wanda a cewarsa ta ci gaba da sauya ayyukanta. Malam Kabir ya ba da tabbacin kwamishinan ma'aikatan na ci gaba wato da ci gaba da jajircewa wajen ganin an samu nasarar ilimin firamare a jihar. Shugaban kasuwar gwari ta Yankaba, Alhaji Aminu Lawan Nagawo, ya bayyana cewa jami'an tsaro na taka muhimmiyar rawa wajen lalacewar kayansu a kan hanya. Alhaji Aminu ya bayyana haka ne yayin da yake zantawa da manema labarai. Alhaji Aminu Lawan Nagawo ya ce ya kamata jami'an tsaro su gane cewa kayan gwari ba irin sauran kaya ba ne. A don haka su yi duba da irin matsalar da kayan yake da shi. Idan ya wato inda ya kara da cewa akan wata ƙaramar matsala sai ka ga ma'aikatan sun tare motar kayan gwari akan titi har ta kwana ba su sake ta ba, wanda hakan yake wato bayuwa da lalacewar kayan nasu.
Jami'an tsaro waɗanda suke tare kayan mu a hanya, kayan su lalace akan abin da bai shafi ɗan gwari ba, direba ya shafa. So wannan abin shi ma za mu ɗora saboda abin da ya shafi kayan mu ne. Kusan za ga mutum ya ɗauko kaya daga Kaduna ya shigo Kano, ya zo fly over ma, amma za a tare motarsa ta kwana a wajen, kayan ya lalace akan abin da direba ne ya aikata shi. Za a iya samar da maslaha a kauce wannan asara, amma akan naira 2,000 ko 3 ko 5,000 sai mutum ya mu zo mu asarar 500,000 ko mu zo mu asarar miliyan 1. Wannan abin yana da alaka da shugabanni kamar mu yanzu mu wayar da su. Wa'yansu jami'an tsaron ba su fahimci kayan gwari ba. Wani in ya tsare kayan gwari sai ya ɗauka shinkafa ce ko abin. To muna so yanzu a ƙarƙashin shugabanci na yana so in jagoranci wannan zama da jami'an tsaro domin mu wayar masa da kai akwai bambanci tsakanin shinkafa, alkama da kayan gwari. In direba yi wani abu na laifi, ba ma muna ɗorewa direbobi a gindi su yi abin da bai dace ko su ki bin umarnin a tsarin doka ta tuƙi ba, amma dai in abu ya shafi direba kuma abu ne wanda yake da alaka a riƙe motarsa, to za mu nemi alfarma mu zo a juya kayan mu koma musu da motar.
Nagawo ya kuma ce za su samar da wata hanya da za su zauna da jami'an tsaron da suke zama a kan hanya domin sanin wato samun daidaito, kasancewar yadda ake samun yawaitar kama motocinsu a kan hanyar.
Haka kuma Nagawo ya miƙa saƙon taya murna ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa nasarar da ya samu a kotun ƙoli, inda suka buƙaci gwamnan da ya yi duba a kasuwar tasu wajen samar musu da hanyoyin ci gaba da kuma inganta harkar kasuwarsu, musamman ga matasan kasuwar. Gwamnatin jihar Kano ta ce za ta gudanar da wani tsari na wato tsaftace demokuraɗiyya a jihar Kano, musamman yadda ta fara gani a hukuncin kotun koli. Mai baiwa shi wato gwamna shawara akan harkar siyasa, Honorable Sanusi Siraja Kwankwaso, ne ya bayyana hakan a lokacin da yake ganawa da manema labarai. Honorable Sanusi ya ƙara da cewa tsaftace demokuraɗiyya shine samun zaman lafiya a jihar Kano.
Domin zaman lafiyar jihar Kano shine zaman lafiyar Najeriya. Rashin zaman lafiyar jihar Kano shine zai haifar da rashin zaman lafiya a Najeriya. Dukkan arewacin ƙasar nan ba inda ake zaune lafiya irin jihar Kano. To amma tunda Allah ya sa sun gane, kuma shine ɗorewar ma dimokuraɗiyya, domin wannan dimokuraɗiyya ɗin ba dan an yi haka ba, an baiwa talakawa abin da suka zaɓa ba, to 2027 in an kai lokacin siyasa ma ba za ta yiwu ba. Wannan shine godewa Allah da muke yi, muke kuma godewa mahukunta da suka tsaya suka yi aikinsu tsakani da Allah, suka rabu da 'yan kidnapping na siyasa, suka rabu da 'yan fashi da makami na siyasa.
Ya kara da cewa a jihar Kano ba a taɓa samun al'umma sun tashi tsaye domin yin addu'a kamar yadda aka yi wa gwamna Abba Kabir Yusuf ba.
Kujerar jihar Kano ba a taɓa yin samun wani lokaci da 'yan jihar Kano da mara siyasa ya fito yi addu'a akan wannan kujerar ba. Ko da aka yi yaƙin Tatsine, kowa a Kano, da wanda yake birni da wanda yake ƙauye, babu wanda bai shiga tashin hankali ba lokacin Tatsine, amma ba a yi addu'o'in da aka yi irin yadda aka yi akan kujerar mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ba. Don wanda ba a siyasa za ka ji ya ce kada Allah ya kawo wayannan mutanen. Saboda me? Saboda sun yi ta'adi, sun yi ta'annati, sun kashe ilimi, sun kashe kasuwanci, sun faskara gidan sarauta, sun faskara gidan malamai, babu wani layi da ba su taba ba. Lokacin da muke magana a rediyo cewar wayannan mutanen ba alheri ne ya kawo su ba, wayannan mutanen ba zaman alkhairi suke ba, 'yan siyasa mu muke buɗe baki muke faɗi, amma na tabbatar ko 'yan jarida a wannan mulkin sun ji a jikinsu, balle 'yan kasuwa.
Kwamitin yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi da ƙwacen waya a jihar Kano ya kafa kotun tafi da gidanka domin gaggauta hukunta masu laifi. Shugaban kwamitin, Birgediya Gambo Mai Aduwa, shine ya gargaɗi masu yi cewa su daina ko su gamu da fishin hukuma, domin gwamnatin jihar ba za ta lamunci ayyukansu ba. Gambo Ma'ayi wato Mai Aduwa ya bayyana hakan a wani taron manema labarai kan yayi wato yaƙin da kwamitin ke yi na yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi da satar waya a jihar Kano. A cewar sa, akwai abin damuwa a cikin wani rahoto na baya-bayan nan da ke nuna a duk mutum shida a jihar ɗaya na shan miyagun ƙwayoyi, don haka gwamnatin jihar ta ƙaddamar da yaƙi da duk masu hannu a cikin lamarin. Ya bayyana cewa kwamitin yana aiki tare da sauran hukumomi da ke aiki kan shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da sauran laifuka masu alaƙa da su, don ganin an shawo kan yawan shan miyagun ƙwayoyi a jihar Kano. Jami'in kuma ya yi nuni da cewa kwamitin zai mayar da hankali wajen farfaɗowa wato sauya tunanin da kuma dawo da waɗanda abin ya shafa cikin al'umma idan sun daina. Daga can jihar Kaduna kuwa, wata gobara ta tashi a tsohuwar kasuwar Fanteka da ke jihar, ta yi sanadin ƙonewar rumfuna akalla 250 tare da salwantar dukiya mai ɗimbin yawa. Shugaban kasuwar ta Fanteka, Alhaji Sulaiman Shehu, ya shaidawa BBC cewa iftila'in da ya faru a daren Laraba ya shafi wani ɓangaren 'yan katako a cikin tsohuwar kasuwar ta Fanteka. Shugaban kasuwar ya ce zuwa yanzu ba a iya tantance abin da ya haddasa gobarar ba. Sai dai ya bayyana cewa masu gadin kasuwar sun bayyana musu cewa cikin dare sun lura wuta na tashi ta wani ɓangaren kasuwa bayan da aka kawo wutar lantarki.
A cewar sa, an yi ƙoƙarin kashe wutar a kan lokaci, sai dai yunƙurin bai kai ga nasara ba sakamakon rashin kayan aikin jami'an kashe gobarar yankin. Sai dai kuma sun yi kira ga jami'an kashe gobara na gwamnatin tarayya waɗanda suka zo suka kashe wutar. Shugaban kasuwar ya ce zuwa yanzu an kafa kwamiti domin tabbatar da kiyasin shagunan da lamarin ya shafa. Ya kuma yi kira ga gwamnati ta taimakawa mutanen da lamarin ya shafa, kasancewarsu masu ƙaramin ƙarfi ne. Rahotanni daga jihar Nasarawa sun bayyana mutuwar akalla mutane bakwai tare da jikkatar wasu da dama a rikicin da ya barke tsakanin 'yan kabilar Bagi Basa a ƙauyen Kudu na ƙaramar hukumar Toto. A cewar rahotannin, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito, rikicin ya ɓarke ne bayan takaddama kan wani fili tsakanin ƙabilun biyu. Shaidun gani da idon sun tabbatar da jikkatar mutane da dama daga dukkanin ɓangarorin biyu bayan wato ƙone gidaje masu yawa da kuma tarin dukiyoyi. Tuni dai gwamnatin jihar ta Nasarawa, Abdullahi Sule, yayin jawabinsa gaban taron kwamitin tsaro na jihar, ya buƙaci tabbatar da tsaro tare da gudanar da bincike kan rikicin na ƙaramar hukumar ta Toto. Wasu majiyoyi sun bayyana cewa gwamna Sule ya sanar da shirin kira wato kiran taron tattaunawa da dattijan ƙabilun Bagi da Ibera da Basa a wani yunƙuri na shawo kan matsalar rikicin da ake samu a yankunan nasu.